Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Silar Maraici kashi na 5. Ta koma kicin ta ɗaga firiza ɗin kaji sun kusa 30 har sun daskare saboda tsabar yadda suka kankare. Ta jajjanye ta zaro ledar naman saɗin. Duka shi ne ma babu tsoka. Ta girgiza kai kawai tana sake kambama ƙarfin rashin mutunci irin na Hajiya Bintu. Ki ga mutum da haƙorinsa 33 ki aure shi, rana ɗaya ki ce za ki raba shi da mahaifiyarsa akan kyautatawar da yake mata? Ta ya masa fuskar ta kawai tana mai Allah wadai da halayen Hajiya Bintu. Nan da nan ta shiga sarrafa abubuwan girkin da za ta yi wa Hajiya na rana. Sai bayan la'asar Alhaji Hamad ya dawo daga wajen aiki. Wajen mahaifiyarsa kawai ya wuce tana ta saka masa albarka. Sai da suka yi sallar magariba tukunna, sannan ya ɗauke ta da kansa da kayanta wanda ba a wanke ba, ya ce idan an wanke an goge sai a kai mata daga baya. Ya kai ta gidan ƙanin nasa, wato ɗan autan Hajiyan da ke cikin wani GRA. Kaya a ledoji manya-manya aka ringa fitowa da su daga bayan motarsa. Siyayya sosai ya yi wa Hajiyan da har ta rasa bakin godiya. Ta yi ta shi masa albarka bisa ga namijin ƙoƙarin da yake yi. Ya jima a gidan sannan ya yi musu sallama ya tafi. Jikokin nata duk suka da baibaye ta. Ba su daɗe da dawowa daga tafiyar da suka yi ba. Su ma sun je hutu a lokacin da suka tafi Makka. Hajiyar na ta duban su ɗaya bayan ɗaya, ba ta ga mutumin nata ba. Ta ɗaga kai ta sauke akan Amal da ke faman danna waya. Ke, ina ɗan yaye? Rayyanu za ki kirawo min. Amal ta miƙe tana ɗora hannu a kai. Hajiya ki tura wani, wallahi ba na son ya min faɗa na tashe shi a bacci. Kasa uwar bacci. Je ki tashe shi, ki ce ni ne na aiko ki. To shi kenan. Ta amsa cikin muryar fargaba. Fita ta daga falon zuwa wani ɗan korido bai ɗauke da ɗakuna biyu. Kwankwasawa ta shiga yi. Yana kwance akan king size bed ɗinsa. Bacci yake mai matuƙar daɗi da mafarkai. Ya jiyo ƙarar bugun ƙofar ɗakin nasa, tamkar za a tashe shi sama. Ub, waye? Ya ɗaga murya cikin tsawa da tsantsar ɓacin rai. Yarayan ni ce. Hajiya ce ta ce a taso ka yanzu. Za ki masa ko sai na zo na gwabje ki. Idan kika ƙara magana sai na make ki. Bar sake cewa komai ba, sum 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 ta fice daga sashin nasa ta kuma falo. Kin kira shi? Hajiyar ta tambaye ta. Eh, yana zuwa. Gashi nan ya ce. Tana karasa faɗa da sanda ta gudu sama ta saka makulli. Gudun abin da zai je ya dawo. Wannan kenan. Let Sheikh Sofian Zubair Street. Tun bayan fara wayewar gari, su Madiha ba su koma bacci ba. Tamkar ko da yaushe, janyo ruwa suka yi a rijiya suka zuzzuba a ma'adanan ajiyarsu. Daga nan suka wuce famfon bakin masallaci, suka ɗebo sawu biyu, bokiti ɗaya na ruwan shan da suke zubawa a randa, yayin da ɗayan kuma suka raba za su yi wanka da shi. Da sauri Madiha ta ƙarasa ɗan wajen zagayen da suke abinci. Wuta ta haɗa nan da nan, ta ɗora tukunya ta zuba ruwa cikinta. Idan ya yi zafi, sai su raba su yi wanka. Salamu alaikum, salamu alaikum. Aka shiga doko sallama daga ƙofar waje. Wa alaikum salam, waye? Fariha ta amsa haɗi da gyara zaman hijabin mami da ke jikinta. Waje ta fita tana ƙara amsa sallamar. Wa alaikum salam. Ke ina mai gidan? Yana ina? Ina ga yana ciki. Oh, kina gane ma? Baki ma sani ba? Gafara. Ya ba ta amsa cikin hasalewa. Kawo Ashiri da ke jiyo su ya yi hanzarin komawa baya. Ya shiga ƙoƙarin tsallakewa ya haura ta katangar ɗakin da ke da ‘yar ƙofa ta baya. Mutumin ya ja tsaki tamkar zai bige Fariha da bugu. Haka ya mangaje ta ya wuce kai tsaye cikin gidan. Daidai lokacin da Kawo Ashiru ya taɓe katanga zai haura. Da sauri mutumin nan ya yi azama ya riƙo bayan Kawo Ashiru. Ya sauke shi ƙasa yana huci tamkar matashin zaki. Awali, ba wannan maganar. Kai ina kuɗaɗe na? Na rantse da kaɗaitar Ubangiji sai ka biya ni kuɗina. A yau ɗin nan, ai dubinka ta cika. Shege ɓarawo, ka ɗauka ni masu mudi ne? Da suka yi shiru suka ƙyale ka? Wallahi tun daga ci kuɗina ka taɓo tsuliyar dodo. Ɗan iska mara mutunci. Baba, ga ɗumaman an ɗau.
Ɗumaman kan gyatumarki, za ki masa ko sana shatale ki. Kawo Ashiru ya ba ‘'yar Keriya amsa. Ke, ina ɗumaman? Mutumin ya juya ya tambaye ta, gashi, kawo. Karɓa ya yi ya riko dantsen Kawo Ashiru ya zube shi a gabansa, kafin ya tattare hannun rigarsa ya shiga ci hannu baka hannu ƙwarya. Kawo Ashiru sai haɗiyar miyau yake yi, ga azabar yunwar da yake ji, ga karin kumallonsa kuma wani ƙaton ya cinye masa a gabansa, ba kuma yadda zai iya. Ke, mutumin ya ƙwalla Keriya kira, ta zaburo da sauri ta tsaya a gabansa. Gani, je ki ce a ƙaru, sannan a barbaɗa gishiri a miyar nan, salam, salam miyar ba gishiri. Jikinta na rawa ta saka hannu ta karɓi kwanon. Ta nufi wajen Rahila mahaifiyarsu. Umma gashi, waya ƙaro. Ta taga Rahila ta leƙa ta hangi basamu da mutumin nan ya tsare mai gidan nata, Ashiru a gabansa, tamkar malamin makarantar allo da almajirinsa yana karɓar hadda. Ta ya masa fuska haɗi da ɗaga hannu sama, ta sauke shi akan cinyarta. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta shiga ƙananan mita. Sarkin jaye-jayen masifa da bala'i. Yau kuma abin da ka jijjiɓo mana kenan? Da sanyin safiyar nan? Yanzu gashi nan an zuba maka abinci. Iya rabanka ya cinye, ya ce a daɗo. Kai, Allah wadaran Ashiru. Ta ƙarasa haɗi da lailayo zagi ta soke akan sunan Ashiru. Riƙe ke kuma, ta nana mata kwanan mai ɗauke da tuwo ɗaya da miya. Ya ce a barbaɗa gishiri umma. Ga gishirin nan a gabanki ai can ɗaya ‘yar nema, ke ma. Yarinyar ta barbaɗa gishirin ta nufi waje. Ta nufi wajen da su ɗin suke zaune da kwanan a hannunta. Yawwa, karɓa ya yi ya sake zira hannu a ciki, yana kai loma yana lashe hannunsa. Mai ɗakinka ta iya girki, matsalar ta ɗaya, ba da san kan gishiri ba ne. Ko ko ɓata rana ce ko ta girki, oho. Kawo Ashiru ji yake tamkar ya miƙe ya zuba masa mari. Cikinsa sai kukan agaji yake yi, yana jin yunwa sosai. Ungo ƙarshe. Mutumin ya miƙa masa kwanon yana lashe yatsunsa. Kawo Ashiru da sauri ya miƙa hannu zai karɓa. Ƙarshe miyar. Ya ƙarasa faɗa yana sakin wata ƙatuwar gyatsa. Hawayen zuci Kawo Ashiru ya shiga yi. Yana tuno marka-markan malmalan tuwon jiya da miyar kukan da ta sha daddawa da magi. Ya tuno yadda ajiyan tuwo biyu ya ci, ya ce a ajiye masa sauran. Ya ce a ajiye masa sauran malmalan a ɗumamen safe. Shi kansa tuwon da yake ta wannan abin a kansa, bashi ya ciwo aka yi shi. Gashi ko biya bai yi ba, wannan tsotsayin ya zo ya haura masa. Gaba ɗaya kasansa mutumin ya aune su a cikinsa. Na ce, za ka lashe miyar? Ya tura masa kwanon wajen bakinsa. Kawo Ashiru ya girgiza kai kawai, yana jan hancinsa. Ɗeba mu ruwa a butaccen da wanke hannuna ka ji ko? Kawo Ashiru ya miƙe, kunya duk ta dabaibaye shi da takaici. A gaban kowa na gidan, ciki har da kaji da zakaru, duk tsayawa suka yi suna kallon su. Ya dubi gabas, ya yanka wa akuyar Ummi mahaifiyar su Fariha harara. Tamkar akuyar ta san fishin me yake yi. Ruwan ya janyo a rijiya, ya kai gaban mutumin. Gashi, yawwa. Karɓa yayi ya wanke hannunsa tas. Ya haɗa da bakinsa ya kuskure. Yawwa, a ina muka tsaya ne? Shi dai Kawo Ashirin bai ce komai ba, sai ma gyara zaman gurfanan da ya yi. Yana ta matsa idanu. Yawwa, maganar kuɗina. Yau ita ce rana ta ƙarshe. Ba zan ɗaga maka ƙafa ba wallahi. Magana ɗaya ce, daga ita ba zan sake ba. Dole ne duk yadda za ka yi, ka biya ni kuɗina. Kawo Ashir ya buɗe baki zai yi magana, sai ga shigar Akil babban ɗansa yana tafe yana waƙa. Eh eh, do ma I do you, men no go rest, men no go rest. Da ƙarfi yake yana wani jijjiga kai yana limshe idanu, irin waƙan nan ta shige shi. San bai damu da ba daidai yake furtawa ba. Nishaɗi na daɗa ratsa shi. Kai, waye yake waƙen nan? Awal ya tambaya yana mai yamutsa fuska, haɗi da juyawa ya soke idanunsa akan Akil. Kai Akil, ba za ka shiru ba wai? Akil da ke duke yana nannaɗe ƙasan wandonsa. Kai baba wallahi kai ba wise ba ne. Wayasin idan ka saka haƙuri ma, rage ciki na zan na fita na bar muku gidan. Wallahi shi yasa kiribto na yana fashewa ma da na sallame ku da daloli zan rushe gidan nan ya zama na zuba shara san. Bai ƙarasa ba, Awali da ke huci ji yake tamkar ya miƙe ya sha ƙoyan Akil. Kai dalla malam gafara can. Ya isa hakan nan, haba.
Sai a nan ne Akil ya lura da Awwali, ya shafe ƙeyarsa yana mai ƙaƙaro murmushi. A, mai gida, yau kai ne a nan? Ina gaisuwa fa. Awwali ya taɓa baki kawai, yana ci gaba da huci. Ya cika yayi fam tamkar zai fashe. Fariha da Madiha da ke leƙen komai ta taga sai da ɗage suke yi suna kallon komai. Sun shirya tsaf cikin uniform ɗinsu na makaranta, marin kwalo, mai ɗauke da hijabi milik. Ba za ku dawo ku zauna ba wai? Momi mahaifiyarsu ta faɗa, tana mai ci gaba da jan carbinta. Ya sun momi gashi can, kin ga yadda yake harzika kamar zai hau kawo da bugu. Madiha ta faɗa tana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Shi ne kike dariya Madiha? Maimakon ku zauna kuna jimamin lamarin? Jin abin da ummin ɗin tasu ta faɗa, hakan ya saka Madiha da Fariya suka sake fashewa da dariya. Wallahi idan ba ku zauna kun nutsu ba, ni da ku ne. Allah ya sa na ƙarasa tarbin nan, naga kuna nan a tsaye. Bashiri suka zazzauna, ta juya ta dube su, tana kaɗa kai kafin ta ci gaba da jin tarbinta. Wasa-wasa, Awali sai da ya ɓata awa ɗaya a gidan nan. Wayarsa ce da ke aljihun gaban rigarsa ta shiga ƙara. Ya ɗauka ya kara a kunnensa. Eh, ina gidan. Ka san Allah idan bai biya ni koda kwata ba ne, sai na sassara shi gunduwa-gunduwa na guntsile gaban fitsarinsa wallahi. Na nakasta shi, na nakasta ɗan iska. A wuce wajen kawai. Jin abin da ya faɗa, kawo. Allah ya samu dace. Jin abin da ya faɗa, kawo Ashiru ya haɗe wani tokararren abu da ya tsaya masa a wuyansa. Ya dubi gaɓoɓin jikinsa, yana zare idanu. Kai, dube ni. Kawo Ashiru ya ɗaga idanu ya sauke akan Awali. Awali ya ɗaga kai, ya saka kafarsa ɗaya ya ɗora a yatsun kawo Ashiru, ya murje yatsan. Saboda tsabagen azaba sai da kawo Ashirin ya yi ƙara. Kaga yadda na murje yatsunka? Wallahi idan ka ɓata lokaci a wajen cika min kuɗina, Allah haka zan murje gaɓoɓin jikinka. Gabanka kuma na yanke shi, na gasa wa karnuka su cinye. Dan Allah ka yi haƙuri. Kawo Ashiru ya shiga magiya. Gumin azaba na tsatsago masa ta goshi. Miƙewa Awali ya yi, hannunsa zube cikin aljihun wandonsa. Ya duba Ashirin kafin ya ce, ba ni 20,000. Jibi da yamma kuma zan dawo, ko kuɗina ko gidan nan. Kawo Ashiru ya shiga duba-duban ko'ina, tamkar zai haukace saboda kiɗimewa. Miƙe waye da sauri, ina zuwa. Ɗaki Rahila matarsa ya shiga, suna tsaye ta taga suna kallon su, ita da sauran yaransu. Rahila, na'am? Ta amsa shi tana masa kallon tara saura kwata. Aramin 20,000 don girman Allah, zan biya ki idan na samu kuɗi. Ko wata kadara ce ma, ban na siyar don Allah. Uban tsaki ta ɗebo ta ja shi sosai kafin ta dire tana yamutsa baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 5, sai ku biyo mu a kashi na 6 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan kuma ku riga da ku yi mana subscribe, muna roƙon ku da ku yi mana share. Naku Yakubu Muhammad BMY. Na gode. Mu haɗa a kashi na 6.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada.
Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92,